Tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mena National mallakin ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato tawaga ta ƙasa, za ta kara da abokiyar hamayyarta ta ƙasar Sudan a yunƙuri na neman gurbi na tafiya gasar CAN, wato wasa na kofi na ƙasashen Afirka wanda za a yi na shekara ta 2025, wannan shekarar mai zuwa kenan mai kamawa idan Allah ya yarda. Shugaban jagoran tawagar ta Mena National, Umaru Yusuf Bello, ya yi mana ƙarin haske a wannan yanayi da ake ciki, inda yake mai cewa yanzu abin da yake gabanmu ba wai matsala ta gajiya na tafiye-tafiye da 'yan balan mu suka yi ba lokacin da suke ƙoƙarin zawa nan ba. Ya ce abu mai mahimmanci shine yin nasara a wannan wasa da za a kara, domin kowace ƙungiya tana ƙoƙarin yaƙi da rukuni, ƙoƙarin yaƙi ne domin fitowa daga rukuni shine yaƙi na farko wanda za a yi kafin a sami gurbin shiga buga mataki na korawa. Ya ce abu mai mahimmanci da farko dole ne sai kun yaƙi a matsayi a yaƙi na matsayi na neman gurbi kafin daga bisani za ku iya zuwa mataki na gaba. Ya ce 'yan tawagar mu a shirye suke kuma kowanne ya yarda da abin da ake nufi na wannan abu. Ya ce kuma wannan jira ne wanda 'yan ƙasa suka daɗe suna yi na tsawon lokaci, wato zuwa wannan lokaci na yaƙi na neman gurbi. Ba shakka ba za mu ba 'yan ƙasa kunya ba, kuma a shirye muke za mu yi duk wani abu mai muhimmanci wanda zai sanya 'yan ƙasa su yi alfahari da wannan yanayi namu, kuma 'yan balan mu gabaki ɗaya sun shirya domin fafata wannan wasanni. Yana mai cewa gabaki ɗaya tawagar tamu a shirye take domin ta ba ma 'yan ƙasa nishaɗi, kuma ba za mu ba 'yan ƙasa kunya ba. Dole mu nemi abin da ya kamata, dole mu nemi nasara a wannan wasan da za mu kara gobe. Domin tubali farkon gini, wannan nasarar da za mu yi ta farko ita ce za ta ba mu ƙwarin gwiwa domin samun nasarori a wasanmu wanda za mu fafata a nan gaba. 'Yan ƙasa suna alfahari da wannan ƙungiya ta ƙasa, kuma za mu samu masu cika musu alƙawarinsu, za mu zamo masu cika musu abin alfaharinsu, za mu zamo abin alfahari a kansu a gare su. Abubuwa da dama sun sha faruwa a lokacin da ya gabata, amma a halin yanzu ba za mu bari kuskuren da ya faru a wancan lokacin bai sake faruwa a yanzu ba. Muna masu tabbatar muku akan cewa 'yan ƙasa za su yi alfahari da mu, kuma wannan wasan dole mu nemi nasara a kan shi. Nasarar da za mu yi a wannan wasan ita ce za ta zamo 'yar manuniya ga tawagar ƙasarmu da kuma al'ummar ƙasarmu gabaki ɗaya. A wannan yanayi mun samu sababbin tsare-tsare da sauye-sauye a saɓanin lokacin da ya gabata. Akwai tawaga wadda muke ɗauke da ita wadda take da matuƙar haɗin kai, kuma muna da ƙwazo, bugu da ƙari kuma muna da ƙwarewa fiye da wancan lokaci. Ya ci gaba da cewa ba shakka yanzu muna da mai horarwa wanda yake ba mu abin da ya kamata, yana ba mu ƙwarin gwiwa daidai wa daida, kuma duk wasu abin da ya kamata mai horarwa ya ba 'yan wasa to ba shakka muna samu daga wajen mai horarwarmu, kama daga ƙarfafa gwiwa da sababbin sa'o'i na tafiyar da horo da kuma wasu dabarbaru wanda za su taimaka ma 'yan wasa inganta lafiyarsu da kuma ƙara musu ƙwazo lokacin da suke fafata wasa da ƙungiyoyi na abokanan hamayya. Yanzu ba lokaci ba ne wanda za mu cika mutane da surutu ba, muna so sai lokaci ya yi za mu bayyana abin da muke ɗauke da shi. Akwai abubuwa da dama wanda ba za mu iya faɗi kafin wasa ba, amma bayan wasa muna da damar da za mu faɗi dan abin da muka ga dama mu faɗi, domin sakamako shine zai zamo 'yar manuniya da abin da muke faɗi. A yanzu idan mun ce wani abu, wani zai iya cewa zance ne ko kuma faɗa da baka ne kawai, amma bayan da aka tashi daga wasa muka nuna ma duniya irin ƙwarewar da muke da ita da ƙarfin gwiwan da muke da shi a wannan lokaci, to ba shakka duniya za ta yi mamaki ga baki ɗaya, kuma 'yan ƙasar mu za su ƙara yin alfahari da wannan tawaga tamu ta Mena National. Wannan shine kalaman jagoran kaftin na tawagar ta Mena National kenan wanda ya yi a yau. Idan kuna son labarin, ku ci gaba da bayyana mana, mu kuma za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da yake tafiya a wannan yanayi na wasanni, domin mu ne jirgin ci kawai a gabanmu. Matuƙar mabiyanmu suna son abin da muke yi ko kuma ba su son abin da muke yi, to muna shirye mu daina wannan abu domin mu yi abin da suke so.